Amma tare da haka kuma akwai abubuwan da suna son su je da Allah ta'ala bai kaddara kafar su ta je ta dawo ba, sai zan ba su samu zuwa wuraren sun ka dawo ba. Don kaga su Mujaddidi ya suka bar duniya bai samu zuwa Madina ba, ya yi ziyara a sama ya dawo, tare da ya ci kakkin shauƙan an haɗiyar kabri da sauransu. Halli masirun nawa ɗaya bata musri'an la azura qabr al-hashimi Muhammadin, saboda sun tsaya jihadi. Allah sai ya taƙaitar da rayuwa ta zuwa shekara 63 masu albarka. Amma yadda Mujaddidi ya ɗauko jihadi da rayuwa ta ta kai irin waɗanda shekara 80, 100, to abin da an kai tsammanin jihadin shi, tunda har sun kai Kano ko shi Abdullahi Gwandu sannan ya dawo, saboda bai sanar da uwaye da abin nan, to tabbas waɗannan lokutan inda ya ƙara shekaru ɗan kaɗan, to da ya je Saudiya. Kuma shi Mujaddidi zuwan da sai yi Saudiya, tun da nan inda ya tashi, duk inda ya iske ɓanna sai ya gyara ta, sai ya tsaya ya yi jihadi, ya kawo daular musulunci, ya aji wanda ya ka ajiwa wurin nan, sannan ya wuce. To da Mujaddidi kila ya shekara 100, to da ƙasar ga har zuwa abin da ya kai Saudiya, da muna kyautata zaton duk Afirka gaba ɗaya sai ta zama riƙon daular Usmaniya. Amma da Allah ya taƙaitar da rayuwar shi, bai ƙaddaro da wannan abin ba, sai Allah ya anshi rayuwa ce. To irin wannan baiwa Allah subhanahu wataala ya musu ita. To kuma mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya muna dungurungun, sai ba mu jirgin sama, sai ba mu jirgi. Dama a wata aya a cikin Suratul Rahman, abin Allah ta'ala yake cewa: ya ma'ashar jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ard fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Ya taru mutane da aljannu, ya taru aljannu da mutane, in kuna da damar da za ku je cikin sararin sama, to ku je sarari ba. Amma ba ana ne wai abu da sama a shiga ba. Kwacce ya zo cikin sama ƙarya shi kai Muhammadu Rasulullahi dai an ka buɗe mai ta shiga, sai arwahul anbiya'i, Annabi Isa an ɗauke shi sama da sauransu, waɗanda Allah ya aje cikin samai. Jikin kuran wasu na nan, amma ruhunansu suna cikin sammai. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi an buɗe mai sama, domin sama ƙwace ya shiga sama, to sama ba wai gidan guda ba, wata tafiya ta shekara 500, sannan ƙofa gare ta. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam za a shiga da shi, sai da an ga kwankwasa ƙofar. Wane na ya ce Jibrilu. Wa a tare da kai? Ya ce Muhammad. An ba shi dama ya shigo? Ya ce eh. Sannan an ka buɗe. To kai dan gidan wa aiki za kana kwankwasa mala'iku su ce ma ba aiko ka? A gani ko? To saboda haka wannan bata kota su ba. Allah bai ba kowa wannan dama ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi dai aka ba wannan dama ya shiga cikin sammai, ya yi zo ya yi abin da aka kaddara ya ya dawo. To amma mu ma dai mun samu wannan albarka, domin ga muna shiga jiragen sama, muna yawo cikin duniya, mu je Makka, wasu su je Ingila, wasu su je Dubai, a je Sokoto zuwa Abuja kai tsaye cikin sama sarari, a je a dawo. To wannan jirgin da ya tashi, wa ka riƙe shi in ba Allah ba? Wannan dan adam kai kaga tsuntsuna tashi, to Allah ya ma wata baiwa, sai ya ba da basira ga wani daga cikin banu Adama suka kera jirage. Jirgin Allah ya jirgi ba bature ba, dama ɗaya ta Allah ya bashi, wallahu khalaqakum ma ta'malun. Saboda hakan ga sai zan kai ma dan adam an ka tana dama wani abu da zai ɗauki mutum 500 da kayansu. Kowane kayan mutum guda yana iya nauyin wannan mutum sau uku. Amma jirgi ya loda mutane 500 da kayan mutum 500 waɗanda sun yi nauyin mutum 1000, sannan a zuba mai mai ya kai kusan tirela ciki ne, bancin nauyin da an gare shi, amma ya tashi bi izinin lai. Iyaka a bashi wuta ya lema da gudu ya sama, da ya bar ƙasa ya kai sama, sai ka ji duk wanda a ciki an yi tsit. Tun bai natsu ba ka ji an yi tsit kamar an mutu. Sai ya kai sama ya natsu, daga nan ya shiga cikin wani yanayin iska da yanayin da jirgin nan ko kwaf ka aje da ruwa ba su iya tuɗewa. Kuma cikin iko Allah ya sake saukowa. In zai saukowa yana gangarowa, waɗanda a cikin su ya wato ko baka wa Allah ka san kana cikin haɗari, ka riga yanzu ka kai, wato kana ga Ubangiji da jirgi da ka bar sama kana sama babu rainin wani Babu wani renin wayo da za ka yi. Ka san ka riga ka shiga wallahi, sai in ka dawo, sai in jirgi ya koma saukowa ƙasa din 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 din, sai ya sauka, sai ka ji duk an aza dariya. Shi ne renin wayo ya taso, sai a rama Allah. A gano sai a rama Allah. To wannan ɗaukan mu da mu da kayan mu mu yi sama, mu boya bukatocin mu, mu dawo, wani iko ne na Allah wanda ya kamata mu ji tsoron Allah. In Allah ya so, in an yi, in kun hau sama ba za ku dawo ba. Don an yi ta haka nan, mutane su tashi amma ba su dawo. Sokoto mun ga haka nan, akwai shekarun bayan an yi aikin hajji ko shekaru masu tsawo, wani aikin hajji da an kai mutane da yawa, jirgi ya ɗauke su ya kwaye su, ya kama da wuta ko duk gaba ɗaya sun kai shahada. 'Yan Sokoto masu yawa, suna da yawa lokacin. Saboda hakan ga Allah shi gafarta musu. 90 shekara nawa kenan? Eh, 23. To lokacin mutanen Sokoto da yawa an yi, ni ma na aza an yi kila. Eh, 33. Eh, shekara 33. Wannan lokaci an mutu da yawa kuma an gaban tausayi. Don sannan ba wannan waya ta mu handset babu da ita na Najeriya, babu handset. Iyaka dai abin da mun ka sani, abin da addaban tsoro, na san waɗanda da kwanan su wasu ƙare ba. Akwai makwabcin Alhaji Umar bai kase jirgin za su shiga ko da sun kato ina irin dubarun na a ce wasu sun shiga jirgi ba ku adda ta yawa, amma an caccanza musu jirgi, sai zan su ba samu shiga, sai an ka dance gare su, ba su bar jidda ba, an ka ce ga ce ya kama da wuta. Kaga da yake babu, ba a kaddare da su cikin wannan ba. Su waɗannan bayan Allah sun shahada. Babu manta da Malam Tukur na Farfaro, Allah ya gafarta mai, yayi jihadi wajen koyar da ɗalibai da ɗan na tsohon amali Tukur, shi ma sunan tsora ko da Aminu Biyu ko da makwabcin ku, duk bambance suna da dama. To da yawa dai Sokoto sannan an jikita, akwai ban tausayi. Wanda ya zo gidan jirgi ran da jirgin ƙarshen nan ya taho, sanda an ka ce ga jirgin ƙarshe ya taho, duk wanda ya ga ɗan uwa ne shi na, wanda ya ga ƴan uwa ta ita ta, duk wanda bai ga ɗan uwa ne ba wurin nan ya rasu, to iyakar ya cika. Radda an ka gama hitowa gaba ɗaya, an kai haka aka ce su kenan, sai kuka. Duk wanda bai ga ɗan uwa ne ba, to wannan sun yi shahada kuma wurin aikin hajji. Wurin aikin hajji akwai jirgin da taso da Abuja ya kwaɗe Sokoto, wanda babu mancewa da shi, wanda Sarkin Musulmi Muhammadu Mace ne shahada ciki. To duk wannan wani jarabobi ne, amma dubu nawa mayawa, dubu nawa an kai ba a haɗi ba. Nan muna da Sarkin Sudan marigayi, Allah gawar da su, a shiga jirgi an kaci. Eh, su a shiga jirgi, amma har ya gama shiga ta jirgi ya rasu Najeriya ko bisa gado. To saboda haka, ala ayi halin dai, ba shiga jirgi ya kashe mutum ba, amma dai ikon Allah ne. Kowa ya kamata ji tsoron Allah, dan shi Allah buga mana ya ce babu wanda ka iya riƙe wannan abin sai Allah. To riƙe tsuntsu bai hado ba sai Allah. To sai kuma Allah subhanahu wataala ya ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Tabbas cikin wannan abu akwai aya ga mutane da ke imani, wato ainihin da ita halittar nan, yanayin da bi haisu yumkinu at-tayran, na'am, lokacin da tashin nan ke yiwuwa gare ta, na'am, wa harqil jawi, da kuma irin halitta ta sarari, bi haisu yumkinu at-tayran fihi wa imsakiha, da yanayin da tashi cikin sarari ke yi da riƙe ta. Mun san jirgin farko na duniya, jirgin Annabi Nuhu alaihi salam, wanda ya cika kowa da kowa wanda an mumini, kuma ya ɗibi kowace halitta, an ka ɗibi namiji da mace, tsuntsu kala kaza namiji da mace, kaza namiji da mace, domin abin zuriya, kaza namiji da mace, an ka sa cikin jirgi. Radda yana ƙera jirgin, dukkan yaran nan to dariya ta suka yi. Da ya ƙara jirgin, ya sa kowa da kowa, an ka ce to mi a tuƙin jirgin, mi a makunni ne? Bismillahi mujriha Wa mursaha.
مجريها ومرساها.
In jirgin zai tashi, in an ce bismillah sai ya tashi, bismillah sai ya tsaya. Sun mastawa alal judi, sai da kai akan jirgin judi sai ya tsaya. Shine sako yanzu duk mai son ya gaba lahiya, komi da na ya ce bismillah, tashi bismillah, zama bismillah, kwanci bismillah, cin abinci bismillah, shiga toilet bismillah, shiga ɗakin ka bismillah, komi na bismillah.
In ka ce babbar kariya ta gare ka, za ka buga mashin, za ka shiga mota, bismillah, abin nan zai tsaya, bismillah, za ka yi to bismillah. Wato ana son bakin ɗan adam ya saba da faɗin Allah kullum, bismillah, hasbunallah, duk abin da ka saba. To ko mutuwa ta toma ko wata matsala, abin nan da kike faɗa akan shi za ka faɗa. To wannan ni'ima ce ta Allah. To bayan Allah ta'ala ya faɗa mana abin da ya shahi tashin nan na sama, to kuma sai kuma dawo muna cikin wata ni'ima da ya muna akan abubuwan da muke sama. Akwai asararu waɗanda in muka tafi sama, muka koma tafiya sama, za mu zo can gaba ka ji su masu ban tsoro, waɗanda kai ɗan adam ka san Allah ɗaya ka haka. Don wagga rana da muka kallo sama take, sama ta nawa take, sannan ranar na tahi duniya girma, duk duniya, amma ba ta faɗo mana ba. Dan duk inda kake cikin duniya rana ƙwara guda ta, kuma duk duniya ita ɗaya ta aka kallo. To wata fa, wata da kaka cinka ɗan cino, amma ƙwara da duk duniya, watan ga ƙwara guda da muka gani Najeriya, duk duniya duk inda kake shi na kaka gani, ashe ya girman duniya. To halittun Allah da a haka, to inda zaka gano, to taurare ne muka gani wa, in muka ga tauraro Surayya ne, duk duniya ita ta za su kallo. To abin da addaban tsoro shi yanzu in an ka ce da wata da rana da taurarin da muke kallo sama, duk gasu kowane guda ya kai girman duniya. To wai yaya an kai kuma sun ka tsaya cikin sama guda? Shin ya wani wani bai ruhe wani ba? Tun da duk sama suke, ya wani bai tare wani ba? Yaya an kai haka kuma cikin iko Allah, ya wani bai tare wani ba? To wani hikima na sai mun cimma waɗannan wurare sannan mu zuba bayanan da a ciki. To in mun ka tafi, to ruwan da a sama, ruwan gada aka ci zubo mu da kullun cikin giragizai. To ai su giragizai ba cikin sammai suke ba, ƙasan sammai suke, dan jirgi na iya shiga cikin girgije ya bace. Ya shi to misa da jirgi zai shiga cikin girgije shi bace, to ina ruwan nan da a cikin girgije? Shin ruwan nan a cikin girgije sai za a sako su sannan Allah ta'ala ka halitta su, ko a'a akwai ruwan na illa damar su zubo abba a ba su ba? Sadda za su zuba akwai mala'ikin da an kawo kirta da su, sai su zubo ruwan da aka so bakin digon da aka so su yi amfani. To kuma ruwan nan da Allah zai ce ku gwamcin ki, sai su cika duniya, duk wanda a cikin duniya shi mutu. Duk haka muke cikin haɗari ba, duk cikin haɗari muke, amma ba mu raina wayan da ba wa Allah. To sai Allah shigo yana faɗa mana wata hikima, ya ce wallahu ja'ala lakum min buyut.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Waja'ala lakum min juludil an'ami buyuta. Kusan dori gina laka akai da ta duci. To akwai wuraren da ba su da duci, waɗansu ba lakarsu ba irin ta gina ba ce, amma suna da itace. To sai a samu itace a ɗebo, ko yanzu ana haka nan, sai a kakkawa itace. Ga zamaninmu na yanzu sai a samo irin kara sai a sa sama, ko irin abin da ake ɗebowa na daji sai a yi abin ga kamar ruhewa sai a sa. To a da kuma sai a samu dabba, nagge ko shanuwa ko raƙumi ko da abu, sai a yanke. In an ka yanke sai a jeme wata ta, in an ka jeme wata ta a gyara, sai ta koma kamar tanwal, sai a kakkawar itace sama, sai a sa shi sama, sai a kewaye ɗakin nan da tanwal. In an yi ruwa, kun san ruwa ba su shiga cikin wata. In an yi ruwa darjewa suke, ba su shiga cikin wata, ya san kamar ruhin kwano, kuma sai ya taho gehe, sai sun kamar shi su kamar gidaje. Sannan baya haka in an ka tashi kuma yin tuwaye ga sannan babu wannan Zamani na canjawa, waɗannan hatun an yi lokacin da su ake shekewa a gyara su koma wani abu, sai a yi bance da su wanda aka ɗaurawa, sai a yi taggon da aka ratayawa. Ba shi na wasu kayan suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu kuma zama majalisar kama tare da waɗanda masu sakku tuwayen barewu da sauransu, kamar dabbobin daji in ka gane su da hatu saman jikinsu, ba mu kuma zama tare da su, ka wace su. To sai ka sako wannan hata a tuwayenka, kuma sai Allah ya zama to kuma sai Allah ya kore musu yadda za su gyara hatar su yi tuwayi da ita su sa, kuma ba su ji nauyinta ba. Yadda kaka jin wanga yadi ba su jin nauyinta, Allah ya kore musu lahiya da duk inda za su ce da ita. Shine Allah ta'ala ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah ya sanya muku wurin zama a cikin ɗakunan ku, taskunu da fiye a gidajen ku. Wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyuta. Ya sanya muku daga cikin watun dabbobin ni'ima, ya sanya muku gidajen da za ku gina da ɗakunan da za ku gina kamar kemomi da wato ainihin wato wuraren kiba da kuke yi na himomi da sauransu. Wato sakibuna ha yawma dha'anikum wa yawma iqamatikum, kuma kuna samun sauƙi wajen ɗaukar su lokacin tafe-tafen ku da kuke zama gida. Kuma wa min aswabiha wa awbariha wa ash'ariha asasa, kuma a cikin gashin su na sufi na tumaki da na wabaru na raƙumma da na tumaki da awaki, ya saya muku asatan wa mata ilahin, kayayyakin ɗaki waɗanda da su za ku ɗauko ku je mai ku gyara lokacin, sai a to a yi shihida mai kyau, sai a yi koyi wangar ka sani na koyi na siya na koyi na ɗiban ruwa, sai a yi shantali, sai a yi abin ganin da ake ɗaukowa na jikka, komi na ciki dai Allah ya yi musu waɗannan hikimomi. Sannan kuma ta tabbata unu bihi ilahin yini ya bala fihi, lokacin da abin zai zuwa sai a koma yin wani. Wallahu ta'ala lakum mimma khalaqa zilala.
والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون.
Allah ta'ala ce wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilala. Allah ya sanya muku daga abin da ya halitta na albuyut wa shajar wal ghamam, gidaje, ɗakuna, itace, giragizai. Sai ka gina gida rana mai zafi sai ka shige cikin ɗaki. Itacewa sai ku shige cikin inuwa, sai ku kafa ice ya inuwa ku shige ciki, saboda ita rana takan halaka ɗan adam. Giragizai su taho cikin girgije, kuma kuna cikin tsananin rana sai ku ga girgije. Zilalan inuwa jam'u zilli daqiqum jahara shams, wanda ke kare ku zai yana da ku tuna inuwar da Allah ta'ala ya ba ku. Ku yi gidaje ku shige inuwa ga cikin zai duk ni'ima ce. Waje ala lakum min al-jibali akanana, a cikin duwatsu ma ya ba ku wurin da za ku fiƙa wurin zama inda za ku ɗauka ya zama kinnu gare ku, ɗakin da za ku zo cikin. Akwai mutanen doro da za su zo su sassaƙa duci da komai. Har yanzu akwai wuraren da duwatsu cikin Najeriya ba, akwai waɗanda cikin duci suka sassaƙa, Allah ya ba su baiwa su zo su sassaƙa su zo na cikin duwatsu manyan duci aka gidaje da komai a sauna. Ba su sakin da fiye karga da wasar. Waje ala lakum sarabila taqikum al-harra, sannan Allah ya saya muku rigunan da ke kare ku zahi, ba ku jin zahi, sannan kuma ba ku jin sanyi in lokacin ɗari ɗari sai ka samu ƙadayar taguwar ka kasa gaba ɗaya sai ka kama zuwa cikin iko Allah. Lokacin bazara ko sai ka samu taguwar da in ka sata ba za ka ji zafi ba sosai. Duk wani baiwa ne da Allah. Amma wata ƙasa mugun sanyi Allah ya azama su kamar ƙanƙara, amma ya ba su waye da za su sawa.
Kuma nan Najeriya, ƙasar ɗan Fodiyo, Allah ya mana baiwa kala kala, babu da mugun zaki, babu da mugun ɗari. Shi ne sabbin nau'in abinci ba kowane iri abba yi ba Najeriya. In ka zo wata ƙasa ka ga zahinsu, kai ka san kana ciki akwai haɗari. In ka zo wata ƙasa ka ga ɗarinsu, kai ka san akwai haɗari. Amma Najeriya sai sa sai sa. Duk wanda ka gani baiwa ce ta Allah, wadda Allah ta'ala ya mana. To zahin nan Allah ya ba mu abin sawa lokacin zahi, ɗarin nan ya ba mu abin da za mu sawa. Shi ne ce kuma wasarabi da taƙiƙun ba a saku, kuma akwai rigunan da za su kare ku lokacin yaƙi. Eh, wato lokacin attara wa barfi ka duri wa jawashi, wato kamar irin surke da abubuwan kare ciki, irin lokacin da ake fita yaƙi. Kuma Allah ya ba mu hikima da za mu yi surke wanda za ka sa ga cikinka, in an ka saro ma takobi, an ka sare kaf takobin sai da ya kalli, amma bai kasa cikinka. Duk ni'ima ta wadda Allah ta'ala ya ba ɗan adam. Kazalika, kai tamkai da Allah ya halicci waɗanda abubuwa, yutimmu ni'matahu alaykum, Allah ke cike ni'ima ta gare ku nan duniya da halitta mata ta juna idai abin da kuka buƙata gare ku. Tun daga sannan wa, tun daga halittar banu adama, tun daga halittar annabi Adam alaihi salamu ila yawmin haza, kowane lokaci cikin canza mana zamani Allah yake. Don Allah shine zamani. Kullum cikin canza mana zamani ake. Wanga zamani ya tago da kaza, wanga zamani ya tago da kaza, kullum zamani na canji. Kuma Allah na haka canza zamani, kuma gwargwaron yanayin zamani, gwargwaron canjin zamani. Yanzu waɗannan kayan kyamarori da ake ɗauka mu da su, da aka ta cika mana wuri da su, da hanza hanza da kyamarori, mutanen da wani ba su san da su ba. A yanzu za a kawo mana hoton shi waɗan wuri, wani tsoho na nan da suka gudu cikin kamara da hansa suna cewa Shehu Dan Wuri ba Shehu na ba, ƙarya ta suka wa Shehu, ba Shehu Dan Wuri na ba, ƙarya ta. Wani tsoho da suka gudu suna cewa Shehu Usmanu na, ƙarya na, ba Shehu na ba. Wacce kyamara ta ɗauko hoton Dan Wuri? Shehu ai Allah ya mai baiwa da yawa ta wali takarda, abinda ka yi ga ɗan adam da wasu bayan Allah da suka wuce, wallahi ba yi ga Dan Wuri, ba yi ga Shehu Dan Wuri. Shehu Dan Wuri akwai baiwa da Allah ta'ala ya wa dan Shehu Dan Wuri. Akwai ko ganin Shehu Dan Wuri Allah ta'ala akwai baiwa da akwai wanda ko ganin Shehu ba su. Mala'ikan Allah waɗanda Allah kawai Shehu hijabi da su wurin yaƙi da sauransu. Shehu Allah ya mai baiwa, ba gani ko wurin mawalkin Shehu kana tara mutum 1000 ba su yi mawalkin Shehu Dan Wuri ba. Yana cikin waɗanda bayan Allah suka ce mawalkin Shehu Dan Wuri wuya gani ƙwarai. Ya cikin baiwa da Allah ya wa Shehu Dan Wuri. To Shehu Dan Wuri da an ka halbo mai bindiga ta kuma waɗannan halbota. Tun da kai irin Shehu kake bari halbo ma halsashe shi kuma. Duk shi taro tsagiran ka wallahi. Amma di ba gani Shehu Abdullahi Gwandu ya faɗi cikin abin da zino da gani. An ka halbo musu bindiga. Sai da wata taho da wutar ya ce halbo muna wutar ta taso muna, sai da ta taso mu je ta juya ta kuma mu waɗannan halbo sai sun ga shiga da gudu. Yanzu inda akwai irin maganin ko halbo bindiga ta koma mai kaka haka ni. Da Allah mutanen gara akai ma hare hare daji suna gudu. Ba su gudu. To mujaddidi yana cikin wannan. To wacce kyamara ta ɗauko, wacce kyamara za ta ɗauko Shehu Dan Gudu? To ƙarya ce, ba Shehu na ba. Ba Shehu na ba. Kwance ba ga Shehu ko Muhammadu Bello ko Shehu na ba, ba haka ba ne. Ko alama. A zamanin su akwai kyamarori, amma ba su iso ƙasar gaba. Ba su iso inda suke ba. A ina ganin zamani guda da Sheikh Ahmadu Tijjani ko? Don haka a lokutan akwai kyamarori wasu ƙasashe na duniya inda adda Yahudawa da Turawa, amma dai nan ɓangaren wajen su mujaddidi ba su zo ba. Kuma yan gada sun gada ba Shehu na ba. Ai Shehu Dan Wuri siffofi ne ba haka nan suke ba. Eh, wanga Muhammadu Sambo Kunuwa a cikin Kanzul Aulad wa Zurari nashi shekara ta 18 kullum babu ran da bai tare da Shehu Dan Wuri. Kullum har Shehu ya bar duniya. To ya rubuta siffar Shehu Dan Wuri gaba ɗaya. Ga wanda yake, ga wanda yake, ga wanda yake, ba mu hudi amma kan wani ɗan dure ya zo ya zana. Ka san mugun ilimi ga ɗan dure ɗin nan. Allah ba su ilimi da sun karanta zuwa za su zana, to ba mu ko hudi. Ya waɗi siffar Shehu tsab. To in ka karanta ta kasa wannan tsohon ba Shehu na ba. Eh, wanda dai ba mu Allah na cikin bayan Allah ba Shehu na ba. Kuma siffa sosai sun waɗi siffar Shehu. Kuma ni na mulkin Dan Wuri cikin kwana na ga wanda digiri ko can na ga wanda rubuta siffarsa. To saboda hakan ga ala ayi halin waɗannan ni'imomi ne da Allah subhanahu wataala ya yi muna kuma yawa wannan al'umma. To shi ne Allah ta'ala ya ce wato A.